Haƙuri nake so ni ma ba sauran ɗaiɗaikun 'yan uwa 'ya'yan wannan ƙungiya mai albarka, wanda kullum in gari ya waye sai sun kira mu, suna ba mu shawara, suna roƙonmu don Allah, don girman Allah, mu fita harkar mutumin nan na Bauchi, mu ci gaba da aiki. Da Allah ina ba ku haƙuri, kila tawa fahimtar ta sha bamban da tasu. Ni abin da na koya kuma na fahimta kuma na gane, da'awa aiki ne na annabawa, tsabtatacciyar hanya ce da Allah ya aiko annabawa a karantar da al'umma. Allah ne ya mana umarni cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Allah ne ya umarnin ayi wa'azi. A wata ayar Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Tabbataccen zance, al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. To ni abin da yafi ban mamaki, yaya za mu yi shuru a daidai lokacin da wasu mahaukata suka shiga ƙarƙashin rigar annabawa, ƙarƙashin rigar Annabi Muhammad, ƙarƙashin rigar wa'azi, suna amfani da wannan dama suna cin mutuncin musulunci da musulmi, sannan kuma a ce mu shuru kada mu magana, mu bar mahaukaci ya taɓanna a addini? A'a, aikin farko da za mu yi, mu fara fitowa mu nuna ma duniya waye shi. To idan muka yi wannan aikin aka gane waye shi, to in ya so daga baya mu shiru, mun yi aikinmu. Domin iza zahara al-fasadu fil arabi wa sakata al-alimu alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'i. Wannan shine dalili. Ba daidai ba ne a yi shiru, wajibi ne a fito a yi bayani, mutane su gane mai irin ɗabi'an nan fa mahaukaci ne. Alal misali, ko in yi misali da farfesa in kun yadda. Wannan bawan Allah, alhamdulillahi, ba dai yana kusa da ni ba, ni na san amfanin shi a addini. Bisa kaddarawa sai ya zamanto yau haka kawai ba gaira ba dalili sai wani ya haɗa mai girma farfeso rikici da gwamnan jihar Kaduna. Sai kawai ina Lagos a zaune, sai wani ya buga mun waya, ya ce, "Malam Yusuf Sambo." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Manya-manyan mutane masu albarka, kowa akwai jama'a ƙarƙashin shi suna faɗa, kuma na samu labarin kana da mutunci da kima a wajen Farfeso Nuhu Tahir. Da Allah malam, kai tattaki mana ka je kai masu sulhu." Sai na ce, "Insha Allahu zan yi." Sai na hawo jirgin sama daga Lagos, sai na sauka Abuja, sai na ɗauko hayar mota daga Abuja, sai na iso Kaduna. Na zo na nemi farfeso, na nemi gwamna. Na ce ma farfeso zo, ce shi ba zai zo ba. Sai na je na nemi gwamna, na ce, "Ranka ya daɗe, kaji kaji kaji." Na ja hankalin shi, na ja hankalin shi, na ja hankalin shi, tunda farfeso ya ƙi zuwa. Gwamna ya ce ba komai. Da na tashi na tafi. Bayan na tafi, sai farfeso ya shigo, ya shiga midiya, ya ce, "Yusufu Sambo da ya taso daga Lagos ya zo mun sulhu ni da gwamna na, Allah ya isa tsakanina da shi, ban yafe mai ba."
Farfeso ya kyauta? To, bari mu dubi abin ta fiska biyu. Farfeso akwai jama'a a ƙarƙashin shi. In ya haɗa kai da gwamnan Kaduna, akwai wasu mutane na nan a majalisin Farfeso, sukan gyara mana tayil ɗin masallaci, sukan so mana speaker, sukan so mana amplifier, sukan so mana microphone, kuma 'yan kwangila ne. Za su zo in akwai kyakkyawan haɗin kai tsakanin Farfeso da gwamna, wata rana su ji labarin wata kwangila mai kauri, su zo su gaya ma Farfeso, a ƙaramin kallahu, gwamna ko yana ba da aikin borehole a jiha, a local government kaza, ko alli da za a sayo, ko exercise, ko kalanda da za a taimake mu mana. Ai ma mai girma gwamnan magana ya ba mu wannan kwangilar, dan da shi ne muke dan samu muna wannan aiki. Farfeso ce, a ni ba ruwana da gwamnan Kaduna, ba ma shiri. A ya kara makallahu da muke zaune kusa da kai yau da kullum, ya wannan fa'idar da za ka taimaka mana mu ci abinci kuma mu taimaki iyalanmu, mu taimaka ma addinin, ba za ka yi ba? To tun da baka shiri da gwamna, mu ma ba ruwanmu da kai. Sai na bar majalisin. An ci gaba ko an ci baya? An ci baya. To na ji wani ya ce wai mun take hadisai kaza, ba ma aiki da su, ba ma aiki. To ni da na zo yin sulhu, abin da ya sa na zo in maku sulhu kai da gwamnan jihar ka, dan da almajiranka da za ka tura da not, gwamna ya tura a ɗau wannan aiki a Ministry of Health, wancan a ɗauke shi aiki Ministry of Work, wancan, wancan kaza, wancan kaza. To baka shiri da gwamna, ya za a yi ka sama ma mutanen ka aiki? Baka shiri da gwamna, ya za a yi ka sama ma mutanen ka kwangila? Baka shiri da gwamna, ya za a yi a samu haɗin kai tsakaninka da shi? To ni da na zo fa in maku sulhu, ni ayoyi na gani a cikin Alkur'ani. Na farko, Allah ya ce wa sulhu khairun, sai ka ƙi yadda ya yi sulhu. Ka take aya Alkur'ani ko baka take ba? Na biyu, na hararo wata aya, innamal mu'minuna ikhwatun. Gwamnan nan musulmi ne, kai musulmi ne, na zo zan maku sulhu, kace baka yadda ba. Ka take wata aya a gen ko? Aya nawa kenan? Biyu. Wa in da'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu. Ka ki yadda da wannan ayar, ka take aya nawa kenan? Uku. Koko? To duk an yi wannan. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuminu lil mumini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Nawa? To kalmar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan da baka aiki da ita, ka take aya nawa? Qul hadhihi sabili. An tura Fir'auna, Annabi Musa da Haruna su je gurin Annabi Musa su ne wa'azi. Aka ce wajen Fir'auna su ne wa'azi, in kun je wa qula lahu. An take aya nawa? An take aya shida, an take hadisi biyu. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. An take aya nawa? A'a. To bari mu samu lokaci ni alaiha 19, 19 ne za a nemo. To kun ga da'awa, kai kana mai wa'azi, ba za ka zo yau kana faɗa da gwamnan jiharka, yau kana faɗa da sarkin jiharka, yau kana faɗa, ba haka ake yi ba. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, ku yi haƙuri. Mun jiƙa kaya ne da omo, ba a gama wankewa ba, bari a wanke. To in aka wanke da omo, to sai a dakata haka nan. Ina fata mun fahimta. Muna roƙon Allah ya ji kan Malam Muhammad Bello Adam, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.